Ƙungiyar tsoffin ɗaliban makaranta na Old Boys Youth Association, wadda ke ɗauke da membobi maza da mata, ta miƙa gudunmuwa ko tallafi ga asibitin garin Zamare, inda ƙungiyar ta tabbatar ma wannan asibitin da cewa za ta ci gaba da kawo masa irin waɗannan gudunmuwa ɗaya bayan ɗaya. Kana ta ziyarci gidajen da aka yi rasuwa domin isar da gaisuwanta. Ga bayanin shugaban ƙungiyar kamar haka.
Ƙungiya ce wadda aka kafa ta domin muka kafa ta domin tallafawa wuraren marayu haka da wuraren asibitai haka na ƙananan hukumomi masu buƙatan abubuwa waɗanda yake muna da ƙarfi gwargwado na aljihunmu cewa za mu iya taimakawa. Duk da yake ba ƙungiya ba ne wadda take ƙarƙashin wani, tana ƙarƙashin mu ne mu nan wasu wasu mu nan yadda ake ganin mu haka, mu ne muke haɗa abubuwan da yake muke ganin cewa za mu iya haɗa domin taimakawa, ba muna jiran wani ba ne ya kawo mana. Duk da cewa mun ga asibitin cewa yana buƙatar abubuwa da yawa, to amma ni komi da fara yake sa ake fara. Idan aka fara zuwa nan gaba, insha Allah abin da muke fata za mu iya yin abin da ya kai haka. Duba da yanayin yadda muka zo aka cimma asibitin, duk da cewa first visiting da membobin ƙungiya suka yi ba samu halarta ba, an zuwa an cimma akwai lack of abin ganga chairs na table na zama na patient, sannan kuma da labalaya. To ko da ma ambition ɗinmu na zuwa wannan asibitin shine mu sa labalaya. To ko da muka zo kuma sai aka zo aka cimma akwai matsalar table. To abin da muka yi tanadi shine ko da ma za mu yi abin da organizing ɗin labulayya. To ko da ma shine muka zo da su, amma muna fatan nan da zuwa one month insha Allah za mu yi providing ɗin insha Allah benches da sauran kujeru na zaman patient. To insha Allah shi yasa muka
Shugaban wannan asibiti ya bayyana jin daɗinsa da godiya kana da tarin addu'a ga waɗannan matasa, abin da ya kiran cewa bai tsammanin cewa akwai wata ƙungiya a wannan yanki da ke iya irin wannan aiki ba. Kana ya yi fatan cewa ƙungiyar za ta ci gaba da yin haka domin kawo sauyi a wannan ƙasa tamu ko yankinmu na garin Yawuri. Ga bayanin shugaban kamar haka.
Na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Da farko dai wannan kwamitin sun zo, gaskiya ban yi tunanin cewa abin zai yi tasiri ba. To alhamdulillah, gaskiya yadda na ga abubuwan na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ina fatan kada Allah ya sa abin ya tsaya haka, saboda muna da buƙatu kamar yadda muka yi bayani wancan karon. Kuma insha Allah ga yadda an yi wannan, ina sa ran insha Allah kila fiye da wannan ma za mu iya samu. Kuma da fatan Allah ya sa Allah ya ƙarfafa mana ire-iren ku, mu ƙara samun ire-iren wannan abubuwan da yawa wanda yake an sani yanzu gwamnati ba komai ne take yi ba. In ana samun irin waɗannan ƙungiyoyi masu tallafawa, abubuwa za su ci gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara ƙarfafa ku, ya ƙarfafa wannan ƙungiyar naku. Na gode, na gode, Allah kuma ya saka muku alheri.
Wannan ƙungiya dai ta yi ƙaurin suna ne wurin taimakon al'umma kamar gajiyayyu da asibiti da marayu da makamantansu. Kuma ƙungiyar na aiki tuƙuru ganin cewa ta kawo ma al'umman wannan yanki sauyi gagarumi, kasancewa a samu matasa da ke iya wannan aiki domin taimaka ma al'umma. Kuma ƙungiyar na samun kuɗin shiga ne ta hanyar tattarawa ko contribution tsakanin membobin wannan ƙungiya da suka haɗa maza da mata. Kuna sauraron wannan rahoto daga Ahmad Sarkin Yaƙi Yawuri. Ku huta lafiya.